يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muke haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka Wisal Hausa TV, kuma muke karatu cikin littafinmu mai albarka da ke bayanin matsayar Shi'a ko aƙidar Shi'a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aujazul khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab. In ba ku manta ba, muna bayani ne akan wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙarfin imanin su da yadda suka zama sun tabbatu cikin musulunci kuma sun yi riko da addinin su, sun yi riko da addinin su, ba su yi laga-laga so ko suka yi riko na sakainar kashi ko riko na sako-sako da addinin su ba, wanda wannan shine halin su lokacin da suka shiga musulunci a Makka, haka kuma waɗanda suka shiga musulunci a Madina. Kuma a lokacin da suke shiga musulunci mun sani cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka karɓi addininsa ko addinin da ya zo da shi, lallai mutanensa ramauhu an qausin aw min qausin wahida, duk sun haɗu musu, sun haɗa baki don su yi tarun tarume a kansa da shi da sahabbansa, don su zama sun yaƙe su, sun musu haɗin baki da haɗin aiki don su iya cutar da su. To amma saboda gaskiyan abin da suke riko da shi da kuma yadda suka gamsu da abin su daga ƙwariyar ko can cikin zuciyarsu, sai ya zama sun yi riko da shi tare da cewa suna ta mitin, suna ta ƙoƙarin in sun samu dama su ma kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko su kashe sahabbansa. Har ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin irin makircin da suke shiryawa: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka ambata lokacin da kafirai suke kukkulla maka makircin su yi mitin a nan, su yi mitin a can, liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, suna yin mitin don su ga sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su fitar da shi daga garinsa. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Suna ta shirya makircin su, Allah kuma yana shirya musu makirci, kuma Allah shine mafi alherin masu shirya makirci. Don haka ba su ci nasara suka iya kashe shi ba, Allah bai hukunta za su kashe shi ba, sun dai cutar da sahabbansa da yawa. To amma sahabban saboda gaskiyan imaninsu sai suka wanzu cikin imaninsu. Kuma a wannan lokacin su waɗannan mushirkan a shirye suke, inda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su ce mun ƙyale ka, ba ruwanmu da addininka, mun ƙyale ka, mun ƙyale addininka, to wallahi za su yi ta karrama su, za su yi ta girmama su, za su musu goma ta arziki, hatta yurduhum, za su yi ta ba su har sai sun yardar da su. Min hutamid duniya, mata'in duniya, ba abin da ba su iya ba su ba. To amma su kuma imanin ya yi ƙarfi. Al'imanu idza khalatat bashashatuhu alqulub. Shi yasa lokacin da wancan sarkin yake tambayan Abu Sufyan kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi imani da shi, ya ce ayartaddu ahaduhum sakhtatan lidinihi, shin ɗayan su kawai yana yin fushi da addini ya ce ni na ma fita na yi ridda? Sai ya ba da amsa da cewa a'a, ba sa yi ridda ɗin, tabbatuwa suke yi a cikin addininsu. Sai ya ce to haka imani yake, idza khalatat bashashatuhul quluba, idan bushashar imani, idan gamsuwa da imani, idan karɓar imani ya haɗu da zukatan masu imani, to imani baya fita, mutum sai ya wanzu cikin addininsa. To a taƙaice waɗannan sahabban sun wanzu akan imaninsu, kuma su kafiran Ƙuraishawa inda za su ba da komi don waɗannan sahabban su bar musulunci, su kwaye masa baya, su kwaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya, su daina ƙarfafarsa, to da za su bayar. Sai dai abin da sahabbai suke hange a wannan lokacin ba duniya ba ce wadda kafiran Ƙuraishawa za su iya ba su ita, a'a, suna yin dubi ne zuwa ga abin da Allah ya yi tanadi na aljanna, Wanda aljannan nan kuma ni'imomin da ke cikinta ido bai taɓa ganin irin waɗannan ni'imomin ba sai ya je ya gani. Haka kuma kunne bai taɓa jin labarin kayayyakin da Allah ya tanada a cikin aljanna ba, sai mutum ya je sai ya ji daɗin da kunnensa irin wanda ake ji da kunne. Haka kuma wani kayan da ke cikin aljanna bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyarka ko irin daɗinsa, baka ji cewa haka abin yake ba sai ka je ka ɗanɗana tukunna ka ji yadda lamarin yake. To a taƙaice su sahabbai abin da suke hange kenan. Wannan kuma mai littafin mu Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab ya kawo ne domin yayi raddi kan maganan malamin yan Shi'a Tustari, wanda ya faɗe ta a shafi na 3 a littafinsa Ihqaqul Haq, wanda ya ce wai sahabbai innahum lam yuslimu bal istaslama al-kathiru raghbatan fi jahi rasulillah, wai sun musulunta ne don kwaɗayin abin da ke hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a hankalce wanda ya san irin wannan tarihin sai ya ce to ma a wannan lokacin da suke musulunta din menene a hannunsa? Sai daga baya ne fa duniyar ta samu a ƙarshen daular musulunci, a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da yawa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa a duniyar za a ma buɗa muku ita, za a yalwata muku ita, za ku same ta kuma za ku yi ta wato munafasa wajen tara ta. Daga baya mutane za a buɗa musu duniyar nan. Idan a farkon lamari wani lokaci za a tafi yaƙi da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya zama ba abin da yake fitowa idan mutum ya je tsugunawa, ya je bayan gari, ya je kashi, sai irin kashin dabbobi, saboda abin da suka ci shine ganyayyaki, sun rasa abin da za su ci. Haka sahabbansa suke siffanta irin wahala da ake mai da aka sha, wahala da aka sha. Har a wani gun yake cewa za a bassata muku duniya, za a shimfiɗa muku duniya, za ku yi munafasar duniya ɗin kamar yadda wadda suka gabace ku suka yi wato tsere tsere wajen tara duniya ɗin. Har ya ce mal faqru akhsha alaikum, ba talaucin nake tsorace muku ba, duniyar nake tsorace muku, a shimfiɗa muku sai ta halakar da ku. To kuma sai ya ba da labarin cewa hakan zai kasance. Har Abu Hurairah a wani hadisin yake nuna cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, to sai Allah ya shimfiɗa musu duniya, ya zama an shigar da musulunci wurare da dama, wurare da dama, kuma an ɗebo abubuwan da suke hannun waɗancan sakamakon wasu da yaƙi aka shigar da musuluncin, don haka an samu ganima da sauransu, sai ya zama wa antum tantasilunaha, mutane sun zo suna moran wannan abin duniya din a wannan lokacin. To dai kawo waɗannan don a nuna maka yadda lamarin yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙaryata waccar magana ce da wancan ɗan Shi'a yake faɗa na cewa wai sun musulunta ne domin samun abin da ke hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam a cikin littafin sa Aujazul Khitab ya ci gaba da bayani, ya ce wa kana alwahidu minhum, ɗaya daga cikin sahabbai ya kasance yulqa, ana jefa shi fi ramada'i Makka, a duwatsun Makka. Duk wanda ya san Makka ya san gari ne mai duwatsu. Ramada shine alhijara allati hamiyat min shiddati waqi shamsi, duwatsu wanda suka yi zafi suka turara, wanda in ka ɗora wani abu zai iya gasuwa, zai iya a tsakiyar wato a lokacin tsananin zafi. To ɗaya daga cikinsu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yulqa, ana jefa shi akan duwatsun Makka, duwatsun suka kewaye Makka. Shiddatu harri Makka fi al-ayyami shadidati al-har, a kwanaki da zafi yakan tsananta, irin su Bilal wanda aka azabtar da su fillah fi zatillah, irin su Ammar ibn Yasir, irin su maman Ammar ɗin Sumayya, irin su Yasir baban Ammar. Lalle an tsananta musu azaba, an babbaka su akan duwatsun garin Makka. Wa tuda alaihi sukhur, don a azabtar da su sai a ɗauki katon dutse kuma a ɗora akan mutum. Wal ahjar as-sakhra wal ahjar al-kabira hatta yarji an dinihi. Kafiran Makka suna musu haka ne wai don su yi ridda, su komo baya su bar addinin su. Amma sukan bar addinin, fala yaziduhu hadha, aikata irin waɗannan mugunyan ayyuka baya ƙara musu illa thabatan, face ƙara tabbatuwa ala amrillah, wajen riƙo da lamarin Allah, Wa mudiyan, da ƙara yin gaba, alal haq, riƙo da kuma tafiya akan gaskiya. Mudiyan ayyamdi alal haq, ba abin da ke ƙara musu sai ƙara tafiya akan wannan gaskiyar da suke kanta. Kai walisanu halihi, halin ɗaya daga cikinsu, ya ƙulu, yana cewa li'utatil mushrikina li jababirati wa mutakabbiri al mushrikin, wato jabbarai jabbarai masu girman kai na mushrikai wanda su ne suke azabtar da su. Kai ka ce halin ɗaya daga cikinsu yana cewa wa jababiratihim iqdi ma anta qadin, ka aikata duk abin da zaka aikata. Ba wai ka ɗauke ni ka ɗora ni akan dutsen da yake babbaka min fata kaɗai ba, ko ka ɗauko ƙaton dutse ka ɗora min don ka cutar da ni shi kaɗai za ka min ba. A'a, in ka ga dama ka kashe ni, iqdi ma anta qadin, ka aikata abin da za ka aikata. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, lalle abin da za ka yi kawai za ka yi shi a rayuwar duniyar nan ne. Ina iya abin da za ka min din shine in mutu. Wato kamar halin ɗaya daga cikinsu yana faɗan wannan ayar. Asalin ayan ba akan su ɗin take magana ba, tana magana ne akan wato sahara a zamanin Fir'auna, wanda da suka ga gaskiyan abin da Annabi Musa ya zo da shi, da cewa saƙon da ya zo da shi ɗin nan daga Allah ne, sai suka musulunta, suka karɓi addinin da Annabi Musa ya zo da shi, suka bar kuma sihirin nan da suke kansa. Har ma ka ji ɗayansu yana cewa iqdi ma anta qadin, ya kai Fir'auna ka aikata duk abin da zaka aikata, ka hukunta duk abin da zaka hukunta. Innama taqdi hadhihi alhayat, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, zaka yi abin da zaka yi ne a wannan rayuwar duniya din. Inna amanna bi rabbina, lallai mu mun yi imani da Ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, domin ya gafarta mana kurakuranmu, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, domin Allah ya gafarta mana abin da ka tilasta mu a kansa na mu yi sihiri. Wallahu khairun, kuma Allah shine mafi alheri, wa abqa, kuma Allah shine yafi wanzuwa. Alkhairori da ni'imomin da suke wajen Allah su suka fi wanzuwa, don haka mun fifita mu same su, ko da ko za a kashe mu a duniya, ko da za mu rasa alkhairori da suke hannunka ya kai Fir'auna. To halin sahabbai su ma a lokacin da ake azabtar da su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar halin su yana faɗawa jagororin mushrikai wanda suke azabtar da su cewa iqdi ma anta qadin innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Walau qala lahum kalimatan wahida, a lokacin da sahabi zai komo baya ya ce zai bar musulunci, ya faɗi kalma ɗaya wadda a wannan kalman a hassu minha annahu musta'iddun li tarki dini, suka ji cewa yana shirye ya bar addininsa. Da zai faɗi wata kalma a lokacin da suke tsananta masa azaba akan duwatsun Makka da suke gasa musu fata, sai suka ji cewa da wannan kalmar muna fahimtan yana shirye ya bar wannan addinin, la'aghdaqu alaihi, da sun yi ni'imomi kuma sun ninninka, sun yalwata, sun faɗaɗa, wa a'tawhu, kuma sun bashi duk abin da yake so na duniya. Walakinahu al-iman, sai dai sahabbai ba su faɗi kalmomi da suke nuna cewa za su bar musuluncin nan ko suna shirye su bar shi ba. A'a, imani ne ya gama kimsuwa a zuciyansu, ya gama shiryuwa. Don haka mutum yana jin kawai dama ko ma an kashe shi ko ba a kashe shi ba zai bar duniyan nan, wato lokaci zai yi. In an kashe shi to Allah ya sanya kashewan shine sababin barinsa duniya. In kuma ba a kashe shi ba to lokaci zai zo wanda Allah zai zare ransa, dole zai bar duniya. In ya bar duniya kuma zai je ya girbi sakamakon abin da ya a duniya na imani ko kafirci. Don haka ya yarda wallahu khairun wa abqa, Allah shine mafi alheri, Allah shine mafi wanzuwa. Don haka ya fifita abin da zai wanzu. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha lafi as-suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Don haka walakinahu al-iman, imani ne idza lamasa bashashatal qulub, idan ya taba shighaf, ya taba fatar zuciya, ya taba cikin zuciya, yaltahimu biha, sai kaga ya haɗe ya zama kaman jini da fata ko fata da nama, wato sun haɗe sun zama abu guda. Yaltahim, ya haɗe ya zama luhma biha iltihaman, haɗewar da la yumkinu fakkuhu, baka isa ka rabe ba. Imani ya gama shiga cikin zuciya, ya yi tamakkuni, ya tabbatu. Illa an ya sha Allah, sai dai in Allah ne ya so.
Wani daga cikin wanda suka imani su zama sun fita. Don haka dai sahabbai ba su bar musulunci ba, sun ci gaba da riko da shi. Malam mai littafi ya ce faƙulli bi rabbik, gaya min, ina haɗa ka da Ubangijinka ya kai wannan musulmi, ya muslim. Faƙulli bi rabbik, gaya min, ina haɗa ka da Ubangijinka ya muslim, hal hadhihi min sifatil munafiqi? Ana babbaka mutum, ana gasa shi, ana ɗora shi akan dutsen da fatarsa take ƙonewa, ana ɗauko ƙaton dutse ana danne shi yana kasa tashi akan duwatsun Makka manya-manya, amma yana ƙara tabbatuwa a cikin imani. Hal hadha min sifatil munafiqi? Yanzu da wancan zai ce ba su musulunta saboda son musuluncin ba, sun musulunta ne saboda su sami abin duniya. To abin duniyan inda sun bar musulunci, kafiran Makan a lokacin za su ba su abin duniya, amma sai suka bar abin duniya suka yarda aka babbaka su, aka azartar da su, suka gamsu da haka. Hal hadha min sifatil munafiqin? Yana cikin sifofin munafikai? Wa hal haula'il abrar, shin waɗannan mutane na kirki, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka wanzu a cikin musulunci, al-abrar at-ta'i'un, masu biyayya wa Allah, munafiquna, munafikai ne kama za'ama shi'a, kamar yadda wannan dan shi'a yake cewa istaslama al-kathiru raghbatan fi jahi rasulillah. Kaga wanda ya ji waɗannan sifofin da yadda sahabba aka ta'azabtar da su, da yadda inda za a ba su abin duniyan za su iya barin, inda za a ba su abin duniya su bar musulunci, in musuluncin ba na gaskiya ba ne, in su munafikan ne za su yi me? Za su ki shiga musuluncin ma asalatan, ko kuma in sun shiga, in aka ɗauko abin duniyan ko suka yi wata kalma suka fahimci za a ba su, za su abin nan, to shikenan sai su yi me? Sai su bar musuluncin. To amma ga abin duniyan za a iya ba su, amma sun yi riko da a azabtar da su, a wahalar da su, saboda me? Sun gamsu da abin da ke wajen Allah, ba duniya ba ce a gaban su, lahira ce a gaban su, khairun abqa wal akhiratu khairun abqa, ita kuma suke tunani. Shi yasa abin duniya bai musu tasiri ba. To ta yaya wannan shi an zai zo ya ce wai sun musulunta ne don su samu abin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kenan a da'awarsa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hana su abin duniyan zai zama ba su musulunta ba, saboda ba su musulunta ne don son musuluncin ba, su musulunta ne don son abin duniya. Sai dai kuma wanda ya san tarihi zai gane cewa a farkon lamari babu ma abin duniyan a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yunwa ma tana ƙoƙarin kashe su a wasu yaƙuka da suka fita, wanda yaƙi kuma ba a ma fara shi ba sai da aka yi hijira aka koma Madina. Mun san ko a yaƙin Tabuka irin wahalar da aka sha. A lokacin Khandaq, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaure cikinsa. Ya ɗaure cikinsa saboda an yi kusan kwana 3 ba a ci ba. Sahabbansa haka sun zo suna tonon wannan Khandaq ɗin, suna tonon wannan ramin. Haka lamarin ya kasance har Jabir da ya ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dutse ya sa a cikinsa ya ɗaure shi don ya zama dai zai iya tsayawa, kar alama ta yunwa ta bayyana a tare da shi. Sai ya tafi wajen matarsa ya mata umarnin ta yanka dabba. Ta yanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbansa. Su abincinsu takaitattu, yar dabba ce guda ɗaya suka dafa da ɗan biredi da waye da sauransu, da ɗan romo da sauransu. Aka shirya don a kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani adadi na sahabbai su zo su ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaso sahabbai aka taho. Jabir hankalinsa ya tashi, ya za a yi waɗannan su ƙoshi da takaitaccen abincin nan? Ya za a yi su ƙoshi da takaitaccen abincin nan? Ya zo yake gaya matarsa. Daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a ɗauke tukunyan daga kan wuta a barta, a bari kuma shi zai sabin ɗin mutane, shi zai zuba kowa. Sai ya haɗa mutum 10 ya ce ku ci a nan, sai su ci su ƙoshi. A sake haɗa wata 10, a sake haɗa wata sufura. Haka aka yi ta yi, sahabbai adadi mai yawa ɗaruruka suka ci abinci. To lamarin yunwa har yana kai a ɗaure ciki da dutse ai kwana 3 ba a ci ba. Aisha radiyallahu anha tana hakaito rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wani lokacin sai a ga jinjirin wata, tun yana jinjiri har ya girma ya girma ya girma, wata ya ƙare a shiga wani wata, wata ya ƙare a shiga wani wata, wato jinjirin wata 3, cikakken wata 2, kwana 60 ba a ɗora abinci da za a dafa shi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai wannan mutum ya zai ce wai sahabbai sun musulunta ne don su samu abin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ga wanda ya san ingantaccen tarihin musulunci da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a Makka da wahala, ya rayu a Madina da wahala, yunwa ta wahalar da su, babu abin duniya. Tabbas ya san waɗannan maganganu maganganu ne da ba su inganta ba, maganganu ne na ƙarya.
Burin dai shine sai 'yan Shi'a sun ci mutuncin sahabbai, sai sun nuna cewa sahabban nan ba sahabban kirki ba ne, ba imani da musuluncin suka karɓa a matsayin sun gamsu da imanin da musuluncin ba, a'a, kawai sun yi hakan ne domin wai su samu abin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai wannan magana mun fahimci cewa ba daidai ba ne kuma ƙarya ce. To maganar ba ta takaitu ga abin da shi Tustari ya ambata cikin littafinsa Ihqaqul Haqq da muka ambata ba, a'a, akwai wasu maganganu na wasu maluman Shi'an wadda su ma suke tuhuman da yawa daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa munafikai ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu sake kawo maganan wani malamin su, Hasanu Shirazi, yana daga cikin maluman su na Shi'a na wannan zamani. Shi Tustari yana cikin maluman su na baya sosai wanda ya rubuta musu Ihqaqul Haqq, shi kuma Hasanu Shirazi yana cikin maluman su na wannan zamanin. A maganarsa ya nuna cewa mafi yawan sahabbai wai munafikai ne, har kuma ya zo yake wata tambaya kamar yadda za mu ji. Wa kaza akkada Hasanu Shirazi wa huwa min ash-shi'ati al-mu'asirin nifaqa akthari as-sahaba وتساءل عن سبب قبول النبي صلى الله عليه وسلم للمنافقين في صفوف المؤمنين، ثم أجاب نفسه بقوله إنه لم يكن من صالح النبي عليه وآله صلى الله عليه وآله وسلم منذ فجر الإسلام أن يقبل المخلصين فقط ويرفض المنافقين، وإنما كان عليه أن يكدس جميع خامات الجاهلية ليسيج بها الإسلام عن القوى الموضعية والعالمية التي تظاهرت ضده، فكان يهتف قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، إلى أن قال حسن الشيرازي كينان دي: ولم يكن للنبي أن يرفضهم وإلا لبقي هو وعلي وسلمان وأبو ذر والعدد القليل من الصفوة المنتجبين. Kaji maganarsa. Shi kuma ya faɗi wannan maganar cikin Ash-Sha'airul Husainiyya na Hassan Ash-Shirazi, shafi na 8 zuwa na 9. Hassan Shirazi ya ƙarfafa maganan Tustari. Shi Hassan Shirazi, kamar yadda muka ambata, wa huwa min ash-shi'ati al-mu'asirin. Me ya ƙarfafa? Ya ƙarfafa nifaqa akthari sahaba, wai mafi yawan sahabbai a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai munafikai ne. Wata sa'ala, har kuma yake tambaya an sababi qabulin nabi sallallahu alaihi wasallam lil munafiqina fi sufufil mu'minin. To wai me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi munafikai a cikin safun muminai? Don me yasa wani zai zo a hakikaninsa munafiki ne, amma wai har kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane munafikin ne sai ya ƙyale shi kuma ya shiga cikin sahun muminai? Za mu ɗauko ƙadiyyar tarihin Makka da Madina, da yadda a Makka ko dai musulmi ne kawai, musulmi na gangariya, ko kuma kafiri. Sahu biyu ne kawai, ko wanda ya karɓi musulunci ko kuma wanda ya ƙi karɓar musulunci. Da aka zo Madina akwai musulman muminai wanda su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Akwai kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su a Madinan, Yahudu, Banu Qainuqa da Banu Quraiza da Banu Nadir, waɗannan ƙabiloli guda huɗu, uku na Yahudu. Sa'an nan sai kuma aka samu waɗanda suka kafirce, wanda su kuma wato kafirai kenan. Sai aka samu kuma waɗanda da daular musulunci ta fara ƙarfi sai suka shiga musuluncin a zahiri amma suka ɓoye kafirci, su ne munafikai, wanda irin su suratul munafiqun suka sauka akan su, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Haka kuma ayoyi a cikin suratul Tauba da sauransu. To a taƙaice za mu yi bayanin maganan wannan mutumi, saboda ana nuna min kamar mun zo hutun rabin lokaci, za mu tsaya a nan. Muna dawowa za mu ci gaba da bayani akan tasa'ul da shi Hasanu Shirazi yayi cewa wai me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina ya karɓi munafikai a cikin sahun muminai. Don haka sai ku biyo mu bayan hutun rabin lokaci don ku ci gaba da sauraro.